Park Farm and Agrobet, shahararren gurin da ya shahara wajen samar da gangare 'yan tsakin tsallake tsaunin tsimbirewa. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma, ga gangariyar abincin kajin da abincin kifi launuka daban-daban masu sa su lafiya da kuzari. Sai gare ku masu sarar 'yan tsaki ko kuma irin 'ya'yan kifaye, dama ta same ku, maza ku garzaya Park Farm and Agrobet domin sun kware a ɓangaren magunguna da allurorin kajin har ma da na kifayen. Ga masu buƙatar manya-manyan kaji masu tarin nama don yin shagalin bukukuwa ko walima, mun tanadar muku manya-manyan kaji cikin sassauƙan farashi. Ga masu sha'awar yin kiwon, muna da ƙwararru masu ba da shawarwari akan abin da ya shafi kiwo. Park Farm and Agrobet na nan a unguwar Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin board, ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654. Tuna da suna Park Farm and Agrobet.
Amsa: Lokacin sanyi lokaci ne wanda mafi akasari ƙwayoyin cuta suke da matuƙar tasiri, kuma mafi akasarinsu ana samun su ne a cikin iska. Domin idan har tsarin rigakafin ka ba mai kyau ba ne, za ka samu matsala sosai sakamakon hazo da yake yawo a cikin gari, yake taho da ƙwayoyin cututtuka kala-kala. Domin hazo iya da babbar matsala da yake kashe kaji. In ya zo yana iya shigewa ya rige wa kaza wuya, maƙogwaro, shi na kan suna wata irin mura kala-kala da cututtuka dai daban-daban da yake haddasa wa kaza a lokacin zafi, musamman gonakin da suke cikin jeji, suke wajen gari, tunda wannan su ne suke samun matsalar hazo sosai fiye da na cikin gidaje masu kiwo kaɗan a cikin gidaje. Duk da dai shi hazon ko ina iya shiga, da ɗaki da gonar da ko ina ma, komai su ƙuryar da kake da shi yana iya shiga. To amma ya fi dai tasiri yana cikin daji, inda yake wajen gari ne, da ya zo na yake shigewa, musamman iya wahalar da layer a wannan lokacin. Dan wannan lokacin ne za ga ana yawan wannan ciwukan da za ga har bird flu tana zuwa, cututtuka da suke zuwa na bird flu wanda yake zuwa da murar kaji, wacce ake kiran murar tsuntsaye. Za ga ana yin asara sosai da sosai a cikin wannan lokacin, domin yakan halaka gonaki da yawa, wasu a harbe kajinsu, wasu kuma a kashe su a binne, wasu kuma dole dai ma su rasa kaza ko ta wacce hanya, wasu kuma za ga farar ɗaya sun yanke. Duk da masana suna cewa wannan cututtukan da ake ci ko gurin fige kazar ana ɗaukan ciwo, ko gurin ka ci ka samar da numfashi ko wani abu kana ƙara yaɗa kaza ciwon cikin gari, ko kuma ana sayarwa da mutane a unguwanni, to duk ana ƙara yaɗa ciwon. In ya kamata da ciwo ya zo iya local government kaɗan ko ɗaya, biyu zuwa uku, to dalilin wannan watsa shi inda za a yi an sassai da kaji unguwa unguwa saboda gudun a rage raɗaɗin asara, to sai ga wannan ciwon ya biya yaɗu a garurruka da unguwanni, mai bi ma ga jihar guda ya haɗe ya mamaye ta gaba ɗaya, an yi asara ba ta wasa ba a wannan lokacin. Amsa: Dukkan kaji ne wanda ake ajiye su domin samar da nama ko kuma ƙwai. Sai dai su kajin zamani Turawa ne suka ƙirƙire su ta hanyar bincike da fasaha domin su samar da nama da kuma ƙwai. Kuma dukkaninsu mafi akasarinsu ana ƙirƙisar su ne ta hanyar na'ura, wato na'urar ƙyanƙyasa ta incubator. Kuma su wayannan shauran kaji namu na gida ko kuma kaji layer, to duk wayannan kaji ne wanda suna iya yin ƙwai ko da babu zakara, domin shi ƙwai ana iya yin sa in kaza ta kai lokacin yin ƙwanta. Lokacin da kaza ta samu girma na kamar nauyi na kamar kilo 1.5, to ko da wani lokaci kaza za ta iya yin ƙwai. Lokacin da za ta iya yin wannan ƙwan na ƙoshi ne kawai, ba ƙwai ne na ƙyanƙyasa ba, domin mutane suna tunanin kaza ba za ta yi ƙwai ba lalle sai da zakara. A'a, kaza za ta iya yin ƙwai ko da zakara ko ba zakara. In lokacin yin ƙwanta yi, za ta yi ƙwai, kuma za ta yi ƙwai Ta samar da shi da yawa yanda ake samar da shi ko da babu zakara. So sai dai shi wannan ƙwan nata zai zamanto ƙwai ne na ci kamar irin ƙwan da ake sayarwa a kanti, ba ƙwai ne wanda zai zamanto ƙwai na ƙyanƙyasa ba, saboda babu wani facility na zakara a ciki wanda zai zamanto an samu ɗa a ciki, saboda ƙwai ne na ƙoshi. In za ta kwanta sau 1000 ba za ta taɓa ƙyanƙyashe shi ba, ba zai kuma harba wurin ba da alama ta ƙwai ta ɗa ba ya jijiyoyi. Sai dai kawai shi wannan ƙwan zai zamanto duk zaman da za ta yi a kai, ko kwanciyar da za ta yi a kai, ko kuma incubator da za ka kai shi ka sa, zai zamanto kawai ƙwai ne zai ta ɗaukan lokaci, sai dai kawai ka tarar da ƙwan ya kaɗu, ya zama ruwa, ya tsinke in ya daɗe a haka, amma ba dai ya ba da jijiyoyin da ake buƙata wurin ƙoƙarin tafiyar yin ɗa ba kenan. An ɗau haramar hanyar yin ɗa wanda za a iya samar da ɗa. In kaza ta yi ƙwai ita kaɗai na abinci, ya zama kamar ƙwai ne na ƙoshi, tunda ita ba dole sai da zakara za ta yi ƙwai ba. Duk da wasu suna cewa ai kaza sai da zakara za ta yi ƙwai. A'a, kaza ko da zakara ko ba zakara za ta yi ƙwanta. In lokacin yin ƙwan nata yi, za ta yi. In kuma da zakara, to shine duk wannan ƙwan da ta yi zai zamanto yana ƙyanƙyasuwa. Shi amfanin zakara facility ɗin ƙyanƙyasa yake samarwa. Dalilin ya bi kaza, to duk ƙwan da ta yi a wannan lokacin zai zamanto wanda zai ƙyanƙyasu ne. Amma sakamakon babu zakara, ƙwai ne kawai na abinci, to kowane irin ƙwai ta yi, komai yawansa, komai ƙanƙantarsa, to ba zai taɓa ƙyanƙyasuwa ba, sai dai kawai a ci. In kuma ka cika ajiye shi kan kaza ta kwanta a kai, to za ta gama kwanciyarta kuma dai sai dai ya kaɗu ka fasa shi, amma ba dai ya samu ɗa ba.
Aha jama'a, ina mu abota kiwon kaji, shahararren kamfanin nan mai suna Park Farm and Agrovet sun tanadar muku da tsaftatattun 'yan tsaki masu ƙoshin lafiya. Park Farm kamfani ne wanda ya shahara wajen ba da ingantattun magungunan su da kuma abincin su. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma. Bugu da ƙari, suna da jajirtattun ma'aikata masu ba da shawarwari akan kiwon kaji da na kifaye. Sannan akwai sa amarya murmushi, uwar gida kuwa babu yaji, wato da kwalan dankwala dankwalan kaji masu nama. Ina masu shagulgulan biki da walima ko kuma gagarumin taro na kecere ni, yau ga dama ta samu. Park Farm and Agrovet suna da ire-iren irin 'yan tsaki na kowane kamfani daban-daban. Ƙarin bayani, muna nan akan titin Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin ball. Ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin, wato Nura Isiyaku, ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654 da kuma 08027876473.